Menene matakan yin istikhara a musulunci, kuma yaya ake gane abin da ya fi idan an yi istikhara? A yaushe ake yin istikhara, kafin sallah ko bayan sallah? Na farko, istikhara sallah ce raka'a biyu. Idan ka ga sallah raka'a biyun, bayan ka yi sallama sai ka karanta wannan addu'a ta Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Karanta wannan addu'a zuwa ƙarshe. Istikhara kuma ana yin ta ne a babi biyu kadai, ba a yin ta a babin haramun. Abinda haramun ne ka bashi, ba za ka yi istikhara ba. Abinda wajibi ne ka yi shi, ba za ka yi istikhara ba. So abinda kake da zaɓi, wajibin ne mukhayyar, abu ne akwai zaɓi a cikinsa, to shine ake istikhara. Abu ne mukhayyar, zan yi aure yanzu ko sai nan gaba, wannan ko waccan, kaga akwai zaɓi. Zan yi karatu, wannan course ɗin zan yi ko wancan course, zan yi tafiya ko in batta, zan canza sana'a ko in batta, zan canza course ko in bashi, zan canza gari ko in bashi, zan yi tafiya ko in fasa. Wannan abubuwan da akwai taraddudin yi ko rashin yi, ko kuma ba wannan ba ko sai wannan, zaɓin abu biyu kala biyu, ko yin da abu da barinsa. Kuma dama yin ba wajibi ba. Kamar sallah za a mata istikhara, zina za a mata istikhara, ka ce zan yi istikhara ko in zina ko kan nayi, ko kuma zan istikhara ne sallah ko kan nayi. Wannan wajibi ne kai, wancan wajibi ka bashi. So wannan na ba buƙatar istikhara. To shine sai kai sallah. Kuma kafin kai istikhara ana buƙatar abu ɗaya, shine ka fara yin shawara da ƙwararru. Jami'a zaka shiga, zaka yi course, sai ka tambayi wani ƙwararre wanda yake cewa, da Allah ina son zan shiga jami'a, zan yi karatu, kuma na ga a jarabawa ta na ci kaza, na ci kaza, na ci kaza, kowane course zan iya yi, wanda kake bani shawara in? Kaga zai tambaye ka me ka fi ganewa, me zaka iya jurewa, zaka iya kaza, to ina ganin ka yi course kaza saboda yankin ku ba masana waɗannan course ɗin da yawa, ko kuma wannan course ɗin ya fi amfani ko ya fi alheri ko zai fi jawo maka amfani da sauransu, ko kuma shi aka fi buƙata, ko an yi shi ba a rasa aiki, ko kuma kana da damar yin sa, ko zaka iya, ko kana da juriya, ko alamunka sun nuna zaka iya kai labbantanka. Kaga wannan shawara ce. Bayan ka yi shawara da ƙwararru, sai kuma ka ba Allah zaɓi. Shi da ake kira istishara da istikhara. Istishara, ka nemi shawarar mutane, wa shawurhum fil amr. Istikhara, ka ba Allah zaɓi. Wa tathabbut, sai kuma kai abin a tsanake, kakkai gaggawa, kakkai gudu. So aure za ka yi, wata yarinya ta fito, ita ka gani, ka gwada ta, halayenta suna da kyau, ɗabi'unta suna da kyau, tana da nagarta, sai ka sa maka bincike a unguwar. Wannan siffata ta da ka gani ta zahiri haka ne? Wata za ganta a zahiri kamar mummuna, ashe maciji ne, kyan ɗan maciji ta. In ta tafka maka wata tsiyar, sai ka maka sa abu kama ke ta. Wata kuma za a ganta wani gara-gara haka, amma kuma tana da kula da karewa. Saboda haka abin da ka gani a zahiri ba shi kaɗai za ka yi hukunci da shi ba, sai ka ba Allah zaɓi, kuma sai ka tuntuɓi mutane tawa ko wani abu ɓoyayye da baka sani ba game da ita wannan da za ka auren, ko kuma tafiyar da za ka yi, ko inda za ka yi.